Ma assalamu alaikum.
Allah ƙara ma lafiya.
To, na tara ku ne a nan ba don komai ba, kamar yadda kuka sani, ba zan ɗaga ƙafa ba, ba zan ƙyale ba. Yau wannan yaro Shakundum ya zage ni, kuna gani, kuna ji, kuna gani. Sabida haka ba zan ɗaga ƙafa ba, ba zan ƙyale ba. Yau shine isa na ce a yi min shela, a kira min jama'ar gari domin su yanke hukunci, wanne irin hukunci ne ya dace da wannan yaron Shakundum. Yara, me kuke so a yi mai? Na sarkin baka.
Yalla bai, gani.
Sai taka fara aikin.
An gama.
A tsire.
Don haka, sarkin baka.
Na, yalla bai.
Sai taka fara dalla sai na harbe shi.
Kai shi ne. Waye wancan kuma?
Dan waye wannan? Na yanke hukunci ya zo ya datse min hukunci.
Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Anwar, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Wannan darakto na ne da kuma sauran ma'aikata na. Mun zo wannan gari ne domin gudanar da shirin fim da muke so mu ɗauka a wannan gari. Idan babu damuwa, da Allah ko za mu iya zuwa fada su don mu yi magana akan hakan.
Eh, in zan samu kuɗi ba? Saboda dan ba zai yiwu na yanke hukunci ka zo ka dakatar min da hukuncin da na yanke ba. Wannan baka san me ba ko? Kai ma kanka kai babban kuskure.
Kwarai kuwa, na yi kuskure riƙe kibiyar da na yi, wanda kuma ina ganin kamar bai cancanta ba ne a ce an harba mutum da kibiya, matuƙar dai laifin da ya aikata ba kisan kai ya yi ba.
To ai wannan gare ya dinga yin kisan kan. Saboda baka san laifin da ya ba, gare ya dinga bi gida gida yana kashe mana mutane, saboda laifin da yake yi ma yafi na kisan kan.
Kuma gwanda ya dinga kisa? To idan ba damuwa dai ni magana.
Allah ya taimake ka.
Ba damuwa, mu je zuwa. Mu je zuwa ko? Mu je malima.
Allah ya taimake ka. Allah ya
Allah ya taimake ka. Allah ya taya ma.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake
A bismillah ku.
Taimake ka.
Ba su guri.
Allah ya taimake
Allah ya taimake
Ba su guri su zauna, bismillah.
Bismillah.
Bismillah baki, bismillah baki.
Sarki ya gaishe ku.
Guda ta nan.
Mai gari ya gaishe ku.
Maraba, maraba baki.
Allah ya taimake ka. Mai gari ya gaishe ku.
Gari ya gaishe ku. Sannun ku da zuwa 'yan binni.
Allah ya taimake
ka. Maraba 'yan binni. Allah ya taimake ka.
Ah, me ke tafa da ku?
A kamar yadda na fara maka bayani, ranka ya daɗe, ni sunana Anwar, jarumi a masana'antar shirya fina-finai. A wayannan abokan aiki na ne, wannan director ne da kuma sauran ma'aikatan gabaki ɗaya. Akwai wani fim ne da za mu ɗauka wanda a cikinsa akwai ɓangaren ƙauye da muke so mu ɗauka, kuma muka ga cewa wannan garin zai daidai kuma zai ba mu abin da muke so, shine muka ce bari mu zo mu nemi izini daga gare ka, ranka shi daɗe.
Duk na ji zancen naka, amma ka je mun ƙarshen zancen. Duk ba wannan ba, nawa za ku bani?
Gaskiya ne.
Saboda idan ba za ku bani ko sisi ba, Ko hoto baka isa ka ɗaukar min a garin nan ba.
Wannan
Ballantana haka zo ka kafa kyamara ka ɗaukar min bidiyo. Madalla, madalla. Eh, na ji daɗin zuwanku saboda zuwanku alkhairi ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Ya fi zuwan shugaban ƙasa.
Mai gari ya gaishe ku.
Ƙwarai ma kuwa.
A na ji daɗi kuma na ba ku dama. Don haka yanzu ku zagaya lungu da saƙo. Ku dasa kyamarar ku duk inda kuke so ku ɗau bidiyon ku ku ɗauka. Ka kai.
An gama, mai
Ina so da Allah yanzu ka zagaya da su.
An gama.
Kana ji?
Godiya suke, yallaɓai.
Ka zagaya da su ko gidan waye.
An gama.
Ko ƙarƙashin gado suke so su dasa kyamara su je su dasa.
An gama a yallaɓai.
In yaƙi kuma ka janyo shi ka fito da shi waje su dasa kyamara su shiga su yi aikin su.
An gama, yallaɓai. Godiya suke, yallaɓai.
To mun gode, ranka ya daɗe. Mai gari, dala idan babu damuwa ina so wancan a masa afuwa.
Wato har yanzu baka san wancan ɗan ba ko? Baka san Shakundun ba ko? Bai taɓa kwaikwaya ma ba ko? To bari ka ji, mutanen garin nan su na tara na tambaye su yanzu me ya dace da hukuncin da ya dace da daidai da shi, suka ce a kashe shi saboda kowa ya huta, saboda ta annasar da yake a garin nan ta yi yawa.
Ranka ya daɗe, duk da haka dai in ba damuwa sai in ce ga wannan.
Ha, to ko ma a ya haka? A to ba damuwa. Ba kar ka ji komai.
Allah ya taimake.
Da Allah da Annabi kuma ina so tunda na ji daɗi da kace zaka zauna da shi ka ɗan gaggaya masa nasihu saboda ya nutsu ya daina mana abin da yake mana a garin nan.
Insha Allahu zan zauna da shi, zan ji matsalolinsa, zan kuma ba shi shawarwari domin ya samu ya gyara matsalolinsa in Allah ya yarda kafin mu bar ƙauyen nan.
Me kuke ba za ku je ku kunce shi ba?
An gama, yallaɓai. An gama.
Ku je ku kunce shi mana.
An gama.
Allah ya taimake ka.
Allah sauƙi.
Yanzu Shakundu, abin da kake yi ka kyauta mana tsakani da Allah da Annabi, Shakundu? Kai mana adalci kenan? Eh? Nan mai gari ya sa ka a gaba yana neman ka za a kashe ka, Shakundu? Ka ringa yi mana adalci, Shakundu.
Ni fa kinga mama, ban san me na aikata wancan ɗan shegen mai garin yake so ya kashe ni ba.
Ke kike magana fa mai gari. Mai gari ne kaɗai ya yanke shawara, a duk jama'ar garin nan ne suka ce kawai sun ba da shawara a kashe shi, kowa ya huta.
Ai, na riga na gane, na gane duk garin nan duk makiyana ne, iya Indo ce kaɗai take sona, kuma na rantse kowa sai ya ci gane gashin kansa, na rantse da Allah.
Shakundun, hadda ni duk addu'a da nake, addu'a ta ce take ta tafiya da kai, Shakundun.
Ban ce da ke ba. Ni ma ba ni zan tantance ba. Danƙo ne zai tantance. Shi zai gane wanda za a ƙyale da wanda jikinsa zai gaya mai.
Sai uwa babarka ta fara ji a jikinta tukun.
A'a. Da wafin me kike a cikin gida ke kuma?
Wai mai garin nan ne wai zai kashe min shakundum ɗina? Wallahi wallahi ni ba zan yadda ba, da ya kashe min shi wallahi sai na kashe shi. Duk da ma bai kashe shi ba, wallahi tallahi ni baran ƙyale shi ba. Ina razana shi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya kina neman ki yi albarka ko yarinyar nan? Kike shiga lamarin manya? Tabdija.
A to na ga ke kika haife ni, kuma in kika ci Allah mun albarka ai zai mun, amma shi da yake ganin mu ba 'ya'yan arziki ba ne. Zai ga rashin arziki.
La. Amma ko ina kwaɓaki kina kumawa?
Wallahi tallahi in na sai ya gwada shan danko na, wallahi tallahi Allah sai Shi wallahi tallahi.
Ke! Amma ku kina ji na? Ke!
Wato abin da yake faruwa ma ni abin da ya fi burge ni yanayin wedan. Ka gane ba rana, irin hoto za a samu hoto mai kyau sosai a wannan garin gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Kuma idan ka duba yanayin gari ga nan akwai yanayin weather ɗin garin, ka ga dai yadda yake.
Sosai.
Kai, gaskiya. Jarumi na, kana ganin wannan yanayin weather garin za ta ba mu abin da muke so ba game da fim da za mu ɗauka na soyayya?
Ka san shi dama abin soyayya da kaga koren abu ka san zai ba da abin da ake so. Amma duk da haka ina ganin za mu iya duba wani wurin.
Kana ganin mu duba?
Ƙwarai kuwa.
Amma ina so ka sani fa, duba yanayin weather ɗin garin ka gani yadda take bayarwa.
Ƙwarai da gaske. Sake duba.
Ko dai kana ganin mu ƙara duba? To ba matsala, mu je mu duba.
Abin da ya sa na tara ku a nan. Sanin kanku ne, kun sani gobe masu wasan shirye-shiryen Hausa za su zo garin nan za su fara wasa.
Allah ya taimake ka.
To ina so a ba su haɗin kai 100%. Saboda kun ga su ma kansu kafin su fara wannan abun sai da suka zo suka same ni suka yanka min wani abu, ni ma na zo na yanka muku.
An yi haka ranka ne, alhamdulillah, a mun ci wallahi. Allah saka da alkhairi. Allah saka fa haka. Allah saka fa haka.
Saboda haka ina so a ba su haɗin kai 100%. A kula a tsare ko ina saboda kar na ji kuma kar na gani in ji wani abu ya same su su zo su inga complain akan wani abu.
Insha Allah, insha Allah, an gama.
Kuma ina so in sanar da ku cewa kar ku bar wannan yaron Shakundum ya je guri.
Ba na shi Shakundum ɗin banza.
Allah taimaki mai gari.
Shi ɗin banza.
Saboda zuwan ku da wuri shi zai hana shi zuwa, shi zai hana shi yin wani abu, saboda ko ya je din ma ganin ku ba zai sa ba zai yi wani abu. Ku hana shi wani abu, kar ku sake inga yin wani abu.
Insha Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Ina jan kunne.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya ranka.
Yalla bai. Wasan saka ce fa.
Maliman. Wasan Hausa ma na Yarabanci ne, ban baka wani abu ba?
Ka ci kuɗi liman.
A gaba na aka yi.
To amma ai ya kamata abu da duka saboda gudun shubha.
Sai a nan larabcin naka zai tashi? Duk da can baka yi min wannan zancen naka ba sai yanzu zaka zo a nan fa na zo na zanar da kai na baka wani abu.
Sali sai a je a tsare wurin abu a gani saboda gudun shubha.
Ka ci kuɗi ko baka ci ba?
Magana ake yi liman, ka ci ko baka ci ba?
A yalla bai, ai ƴaƴanka aka sayo abinci.
Ma liman ka ci kuɗin nan.
A nan na zo ma liman na ajiye ka na baka kuɗin nan.
Ka tuba
Ka ce min ba matsala ba matsala.
Allah ya
Hadda hazarinka ba matsala ba matsala.
A ai bayani ne a lokacin ban je ba.
Hakara ma liman, hakara ma liman.
Ma liman ka ci kuɗi kawai ka yadda ai wasa.
Hindona. Hindona. Wai me matsala ki ne?
To ba dole in ɓata rai ba, na ce maka ni na son shiga wannan fim ɗin.
Fim? Fim wanda waɗannan mutane na birni suke? Shi da Allah, me zaki da wannan shirman?
Ni fa wallahi ina so in shiga. Ok, yanzu kenan shine ka daina son abin da nake so, sai abin da kake so kenan za mu dinga yi?
A ba haka nake nufi ba. Shi kenan ki ɗauka kin shiga, na rantse dole sai an saki.
To yanzu ta ya kenan?
Ki bar ni kawai da su, na san ta zan yi. Kawai dai yi mun murmushi maga. Ya wa sa in dai za su ƙara yi, za ki ga dole da ke za a yi. Ai ba sauƙi Indona.
Yawwa. Ina za ka je haka?
Kamar ya ina za ni baba? Mutum da kafarsa a dinga cewa yawo zani.
Yanzu ina mahaifinka ba zan tambaye ka inda za ka ba? To yanzu daga wajen mai gari nake. Ya ce in faɗa maka lalle ilalla kar ka kuskura ka je wajen shirin fim ɗin nan.
Da ban yi niyyar zuwa ba. Ma wallahi yanzu sai na ji.
Saboda na faɗa ma kar ka je?
Ka san me yasa Hindo ta ce tana son za ta yi. Zan je na sa su su sa ta a ciki.
Haka ake saka mutum a cikin fim ɗin ba da sanin iyayensa ba? Ko ko don kuɗinsu ne sai kawai su ɗauki mutum su saka a ciki?
Waɗanne iyayen? Ba wani iyaye kaji kawai in kana so in ka je sa ka za su baba. Ni sauri nake. In na da za mu jame mu ci gaba mu ɗora.
Oh, ikon Allah. Yanzu haka harka fim ɗin ta koma? Mu dai da lokacinmu ba haka ake ba, sai iyaye sun sani. Allah ya kyauta.
Marsa, marsa. Wai. Har na ji wani salama, har na ji salama.
Abokina, kana nan ne?
Wallahi ina nan, yanzu yanzu na dawo gona.
Gaskiya ne, barka da dawowa.
Wallahi Yawa, ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Kwana biyu.
Ya gida?
Ai geran nan. Wani abun takaici, na dawo gona. Wani ke jin labari. Wai yan fim su shigo lokacin.
To mene?
Kace?
Lafiya, to menene to?
Ai suna ɗaya daga cikin masu ɓata 'yan mutane wa'annan yan fim.
A'a fa abokina, kada ka ci haka.
Za a goya masa baya ne?
To menene da sun zo? Mai ɗaki na tana yawan kallon wannan fina-finan. Kuma tana yawan sanar min cewa akwai darasi da take ɗauka.
Kace?
Darasi.
Iskanci dai.
A'a abokina, kada ka ci haka.
Kai!
Ka kyautata zato ga mutum.
In ban da raye-raye da suke yi, ba abin da suke yi.
Me yasa muka fiye kallon sharrin su? Ka sani cewa a cikin fim ɗin da bai wuce awa 2 ba, bai fi minti 3 fa ake yin waƙa a ciki ba. Me yasa ba za mu dinga kyautata musu zato ba? Suna isar da saƙon da ya kamata fa, ka gane da cewa abokina.
Abokina, Allah ya shirye su.
Amin, abin da dai za ka yi kenan kai fatan
Idan daidai suke yi, ya Allah taimake su.
Amin, amin, abin da ya kamata dama ka faɗa kenan.
Alƙara musu buɗe, amma dai kan to.
Kuma ka sani cewa abokina, addini ya zo mana da ko malami ne yake aikata abin da ba daidai ba, kada fa ka ɗau abin da yake aikata, ka dinga amfani da faɗarsa. Kuma Hausa ma suna cewa ka dinga amfani da faɗan malam, kada ka amfani da abin da yake aikatawa.
Allah taimake su.
Amin, amin.
Allah taimake su.
Amin, amin, fatan alkhairin da ake so ka dinga yi.
Ai kullum insha Allah in dai suke yi, Ubangiji ya ƙara taimakon su.
Amin, amin, haka ake so abokina, ka dinga kyautata.
Abokin ya kamata in je fa, ya kamata in je in marasa geran nan in tuma shi, ka san ni ma tumu ne fa.
Gaskiya ni ma abokina, kuma wallahi abin da nake so ina so zan je gida wallahi saboda akwai aikin da nake so.
Abokin ai ina zuwa ta awo za ta yin farfashi.
Indo, kar ki sake in ji an ce kin je gurin 'yan wasan fim ɗin nan. Kin ji na gaya miki dai ko?
Wallahi in na sai na je, Shakundun fa ya mun alƙawari ya ce lalle lalle sai an sa ni na zama jaruma a fim ɗin nan.
Ke da Allah gafara can. Shi Shakundun ɗin wata tsiya ce a garin nan da har za a sa shi a harkar fim ɗin?
Ya mun alƙawari fa ya ce sai ya sa ni na zama jaruma a fim ɗin.
A haka?
Eh, yanzu in nake ma in kika ni a talabijin ba daɗi za ki ji ba?
To shi kenan, ni bari in je ma gidansu in ga yadda ma za mu kasance a cikin fim ɗin.
Ikon Allah, wani kwanciya faɗi.
Rolling. On set, Rabo Ajali, scene 1, take 1, mark.
Action!
Shi yasa bana iya bacci, bana iya komai in ba tare da idanuna sun yi tozali da naki idanun ba.
Indo! Indo! Ki tsaya! Indo, ki tsaya mana.
Kai, wani irin hauka ne? Ba ga fim muke yi ba?
Waye mahaukacin?
Kai mana, ba ga muna fim ba, ko za ku zo ku gigita mana kuna wuce mana?
Ina jin baka san labari na a garin nan ba?
Labarin ka ne?
To, wannan fim ɗin naku, Indo ta ce tana so ita ma a sa ta. Za a sa ta wannan jarumar ta fita a yi da ita. Ke fita. To, a sa ta.
Wai kai an ce maka fim hauka ne a lokaci da ake sa mutum ne?
Za ku sa ta.
Za mu sa, za mu sa.
Ke, dawo nan. Dawo, dawo nan. Dawo, dawo. Shiga. Da dare. Faɗi, faɗi abin da kake.
Action!
Ya ki yayi magana.
Kai.
A ina zuwa, ina zuwa, tsaya, tsaya.
Magana.
To, to. Ina son ki. Ina matuƙar ƙaunar ki.
Me? Ka ina son ta? Indon tawa kake so?
Fim ne ai.
A fim ne, kai haƙuri, a fim.
Ba ina son ki zaka ce ba. Ba ka santa kuma ka tsane ta zaka faɗa. Gaya mata.
To shikenan.
Gaya mata.
Ina zuwa. Ba na son ki. Na tsane ki, ba na son ki.
Ni fa gaskiya zuciyata na ji ta fara son shi.